Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Rayuwarmu a Yau na marubuciya Aisha Ƙwalam, wacce aka fi sani da Ammin Su'ad, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ita kan Binta baki ɗaya ta rasa nutsuwarta, ga shi har lokacin Abba bai leƙo ta ba. Su kuwa matan gida suna tsakar gida suna hira. Don zaman ɗaki ba halinsu ba ne. A haka suka ji sallamar Alhaji haɗi da ta Abbanmu, wanda ya jefa zukatansu a shakku. Don sun manta yaushe rabon da su ji makamanciyar magana tashi a ciki. Hakan ya sa Hajiya Azumin ɓata rai don tana son nuna masa kuskurensa, sai dai ko inda suke bai nufa ba, balle ta nuna ɓacin ranta. Ya bi bayan Alhaji har ɗaki, sai da ya zauna kafin ya ce, "Adamu." Abba ya ɗago idonsa ya zube kan na Alhaji kafin kuma ya mai da kansa ƙasa yana ladabin ƙarya. "Ka je ka turo min ‘'yan uwanka maza, ina son ganin ku bayan isha'i." Da me ya ji faɗuwar gaba, amma ya dake ya ce, "Allah ya ƙara lafiya. Wasu ba sa nan ai." Murmushin takaici Alhaji ya ce, "Ka turo mun, kai kana tunanin kowa irinka ne wanda iyayen shi ba su da daraja? To ka sani baki ɗaya sun zo hutun ƙarshen shekara." Kanshi Abba ya sosa ya miƙe, yana tunanin duk ranar da ya kuɗi Majiya sai dai a labari, amma bai ga dalilin kawo iyalan shi ya aje su ba. Haka kurum su tashi suna he da her. Har ya je bakin ƙofa Alhaji ya ce, "Ka turo min Binta da kuka zo tare." Ficewa ya bayan ya amsa da to. Sai da suka gaisa da matan gidan suna tambayar shi Zaria kafin ya ba wa amarya saƙon Alhaji, sannan ya fice ba tare da ya lura da cewar Hajiya Azumi ba ta amsa gaisuwar shi ba. Binta ta jima tsaye kafin ta shiga ɗakin saboda ta rasa me yasa tsohon ke yi mata wani irin kwarjini. Haka ta shiga inda ta same shi zaune da ƙwaryar zuma yana ɗiba cikin wani kwanon azurfa. Ɗagowa ya dube ta kafin ya nuna mata gefe tare da bata izinin zama. Zama ta yi a takure tana bin ɗakin da kallo. Katifa ce ƙatuwa an shimfiɗe ta da bedsheet, sai akwatuna wanda babu tantama kayan shi ne a ciki. Daga gefe shelf ne mai littattafan addini a ciki, sai kafet da ke malala a tsakar ɗakin. Murya ya gyara wanda ya sa Binta sake nutsuwa tare da mai da kanta ƙasa. Gabanta na doubling bugun da yake yi. "Ina son in ji asalinki har yadda kuka haɗu da Adamu. Ko an ce ka yi ƙarya gaban Alhaji, ba na tunanin za ka iya yi saboda za ka ji discomfort, ita kaɗai will make you spit out the truth." Babu shiri ta faɗa masa komai ba tare da ta yi mishi ƙarya ba. Shiru ya ratsa ɗakin na kusan mintuna 10 kafin ya ce, "Za ki iya karɓar Musulunci?" Maganar ta zo mata a bazata, hakan ya sa ta yi shiru tana tunani sosai kafin ta ce, "Adams ya ce ya fi son na zauna a faith ɗina tunda I have right to religion." Alhaji bai yi mamaki ba, sai dai ya sake maimaita tambayar, "Za ki iya karɓar Musulunci?" Babu wani dogon tunani ta ce, "A'a, zan zauna a addinina." Cikin gamsuwa Alhaji ya ce, "Koma ɗakin da aka kai ki, zan saka a yi miki magana." Haka ta miƙe ta fice tana jin wani tsoro yana bin ilahirin jikinta. Bayan sallar isha'i baki ɗaya uncles ɗina su takwas har da Abba suka nufo cikin gida. Abba Sagir ne babba kuma architect ne. Suna zaune da iyalan shi a Zamfara. Baba Nafi'u shi ne na biyu, classroom teacher ne a nan Majiya. Baba mai sunan marigayi kuma yana Kano, sannan shi accountant ne na Government House na Kano. Lokacin da Jigawa ta rabu da Kano, ya koma accountant general na Jigawa State. Ya fi kowa kuɗi a cikinsu. Suna zaune a Kano, mostly zamansu a Dutse ya fi yawa. Da matar shi da ummanmu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Hakan ya sa muka shaƙu da gidan, duk da sai na fi shekara ban je inda suke ba har sai sun zo. Shi kam Abba Kasim ya fi Abba rashin mutunci. Bai yi karatu ba, shi ya sa yake wani daban cikin 'yan uwansa, sai Abbanmu. Abba Shatima shi kam barista ne, the only no nonsense man cikin family gabaki ɗaya. Na fi son shi saboda shaƙuwar da ke tsakaninmu ta fi ƙarfin na rubuta muku. He is my second father, my mother and also my brother, saboda lokacin da Umma ta bar gidanmu, Abba Shatima was the only one nake gani na ji daɗi. Har sai da ya aure ya bar gidanmu.
Daga shi sai Uncle Manga, ƙaramin uba as we call him. Manomi kuma saboda ya yarda da agriculture, gidan gona yake da ita ƙatuwa a Majiya. Ana kiwon kaji, both layers da broilers, kifi, shanu, zabbi, bullet da su geese. Karatun shi kaf kan agriculture, breeding and rearing. Sai Auta wato Uncle Mamman. Ɗan boko kenan. Wasu halayensa yana kama da na Abba na akan gayu da son boko. Sai kuma mata, don gidan sai da aka gama haifar maza kafin aka haifi mata su 10. Baba Hajara ita ce babba, matar tana da matsala sosai, halayen munafukai sun fito raɗo-raɗo a jikinta. Mukan gode wa Allah da bata yi karatu ba, don da a ce ta yi karatu tabbas da mun shiga uku. Sai Allah ya sa ko firamare bata yi ba. Baba Zainabu, wasu suna faɗin I am her second saboda yadda muke azabar kama da ita. Na tashi ban san uwar da ta haife ni ba, hakan ya sa nake ganin tamkar ita ce uwata. Sai daga baya na fahimci ƙanuwar Abba na ce. Tana min so da ƙauna kamar yadda nake mata, matsala ɗaya. Mukan daɗe ba mu haɗu ba saboda tana Suleja tana aure. Baba Hannatu kam a Majiya take, ina yarinya nakan ce Allah ya zaɓe masu kyan halin ya ɗaukaka su, yayin da sauran munafukan ya bar su a Majiya cikin ƙangin talauci. Ita ma ba ta da daɗin sha'ani, sai na je na gama kwanaki na ban je inda take ba. Amma in muka haɗu zan sha zagi. Baba Batula Reserve One kenan, tana auren wani dagaci a Maji. Ba ta da hayaniya, ba kuma ta da son mutane, amma ta fiye min sauran. Anty Adama tana aure a Haɗeja, ita ma matsalar ta fuska biyu, ba za ka taɓa fuskantar inda ta sa gaba ba. Daga kan Anty Rahila aka fara kai mata makaranta, hakan ya sa suka waye sosai. Kuma iyaka sakandare ne, sai mijinka ya so ka ƙarasa a gidan shi. Ita tana aure a Katsina kuma mijinta shi ma yayan ummata ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ita ma sosai take zumunci da mu. Anty Zakiya kuma tana Abuja tana auren wani mutum mai kuɗi, hakan ya sa take jin ta daban cikin 'yan uwanta. Tana ganin ta fi ƙarfin wasu a cikin shirinmu da ita kaɗan ne. Plus ba ta son ummata, kuma dalilinta Umma ta sha wahala. Sai wanda muka fi shiri, Anty Asiya, Anty Lawisa da Anty Mama. Wannan kenan. A ɗakin Alhaji suka yada zango bayan sun gaisa da mutanen gidan, da yake gidan sarauta ba a raba shi da mutane. Hajiya Azumi da sauran matan biyun duk suna zaune suna mamakin dalilin wannan taron. Sai da aka yi gaishe-gaishe kafin Alhaji ya ce, a cikin 'ya'yana maza takwas, Adamu, Shatima, Mamman da Manga ne kawai ba su yi aure ba. A mata kuma Asiya da Mama ne kawai suka rage. Kun kasance shaida a kan rabon da Adamu ya waiwaye mu shekara 3 kenan. Cikin hukuncin Ubangiji yau sai gashi ya zo da wata Christian wai zai aure ta. Surutun da ya kacame cikin ɗakin ya sa dole Alhaji tsagaita maganar shi. Abba kam sai sake ƙasa da kai yake yi yayin da iyayen shi da 'yan uwa ke nuna alamun rashin goyon bayansu. Har Abba mai sunan marigayi ya ce, "Me za ka yi da ahlul kitab bayan ga musulmai mata ba su ƙare ba?" Alhaji ne ya ce, "Ku bari na ba ku izinin yin magana kafin ku yi. Na sami yarinyar mun yi magana a kan in dai ta amince za ta karɓi musulunci to Adamu mijinta ne. Don ko babu komai ai jihadi ne, amma sai ta ce da ni Adamu ya ce she is free ta yi addininta. Hakan na sake maimaita tambayar amma ta ce ba za ta iya musulunta ba. Wannan dalilin ya sa gobe Nafi'u za ka maida ita garinsu, babu aure tsakaninsu." Kowa ya na'am da wannan maganar tare da kwantarwa da Alhaji da su Hajiya hankali. Amma Abba tunanin yadda zai ɓullo wa Alhaji ya yi. Hakan ya sa ya ce da Alhaji, "Ina da magana." Kafin Alhaji ya yi magana Hajiya Azumi ta ce, "Me za ka ce Adamu? Kana da bakin ƙara magana dama? Arniya za ka kawo mana a matsayin suruka? Yaushe rabon da ka zo ka gaishe mu?" Alhaji ganin muryarta na rawa ya sa ya ce, "Azumi ya isa haka, Adamu ina jin ka." A hankali Abban ya ce, "Nake ganin kamar Allah ya halatta auren Christian. I see nothing bad akan hakan." Kowa a gurin ya yi mamakin kafin Alhaji ya ce, "Tabbas ya halatta ka auri ahlul kitab, amma ka isa da gidanka? Amma ka isa da gidanka. Ban yi maka baki ba, amma ka guji duniya saboda Allah ya ce, Raddallahu fi raddil walidain. Yardar Allah yana daga yardar iyaye, haka fushin Allah yana daga fushin iyaye. Ba zan taɓa yi maka lamuni akan auren wadda ba musulma ba. Yaushe ka riƙe naka addinin balle ka kula da na wani?" Sai da Alhaji Ya kalli kowa kafin ya ce, ina son kowa ya min shaida. Matsawar ina da rai Adamu ya auro waccan, to tabbas na cire shi daga 'ya'yana. Ku tashi, na sallami kowa. Kowa jiki a sanye ya fito, da yake Baba mai sunan marigayi da Abba Shatima sai Baba Zainabu, Anti Zakiya da Anti Asiya su kaɗai suke uwa ɗaya, 'ya'yan Hajiya Azumi kenan. Baba mai sunan marigayi ya ce da Abba, mu je ɗakin Hajiya. Tunda suka shiga yake ta masa nasiha akan ya haƙura, yayin da baƙin ciki ya hana Hajiya Azumi magana. Washe gari kuwa Abba Nafi'u ya maida Binta Zaria bayan an haɗa mata 19 ta arziki. Tana kuka suka wuce ba tare da ta sake ganin giftawar Abban mu ba. Daga wannan lokacin kwana 2 Abba kawai ya ƙara ya koma Kano don baki ɗaya garin ya masa zafi. Babu yadda Abba Shatima bai yi da shi ba akan kada ya tafi, amma ya ƙi, ya tafiya shi. A can kuwa Binta da iyayenta sun ga ta leƙo ta koma. Haka ta sha kukan tare da jinya, kuma Abba bai daina zuwa gurinta ba. Yana sake lallaɓa ta haɗi da lallashi akan kada ta damu, Alhaji yana mutuwa zai zo su yi aurensu. Da wannan hankalinta da na iyayenta suka kwanta. A kwana a tashi Abba Shatima da Anty Asiya suka yi aure a wannan lokacin da matar Baba mai sunan marigayi Halima wadda ake kira da Ummi ta zo da ƙanwarta Khadija. Ana ce mata Kubra. Baki ɗaya a ɗakin Hajiya Azumi ta zauna saboda haka kawai take son tsohuwar. Ta ƙi bin Ummi gidanta. Tun da aka fara bikin take yi wa Hajiya hidima ga Anty Rahila wadda take auren yayanta. Hakan ya sa ta saki jiki da su sai da aka gama biki kafin Hajiya ta nemi Ummi. Lokacin da suka zo yi musu sallama za su koma Kano. As of them ba su koma Dutse ba. Akwai understanding sosai tsakaninsu, hakan ya sa suka fuskanci junansu. Halimatu, na ce ya kuke da wannan budurwar da kuka zo da ita? Rahila ta ce ƙanwar ku ce ke da Ishaq. Murmushi Ummi ta ce i, ƙanwata ce, iyayenmu ɗaya. Cikin jin daɗi Hajiya ta ce an yi mata miji ne? Nan take ta fahimci inda maganarta ta dosa. Kai ta girgiza alamun a'a, duk kuwa da ta san akwai wani da ke neman Umma ɗin. Amma it's not official, hakan ya sa ta ce a'a. Wannan ya faranta ran Hajiya sosai kamar an yi mata albishir, don kuwa ta yaba da halayenta da kuma tarbiyyarta. Bayan sun tafi Abba na ya dawo ya kammala karatun shi tare da fara aiki a FCE matsayin lecturer. Wannan lokacin Alhaji da kanshi ya tafi gidan su Ummi zancen auren da yake so a bawa Abba na. Dan Hajiya ta yi masa bayanin komai in details. Haka sun karrama juna, babu ɓata lokaci Alhaji Habibu ya amince duk da bai ji ta bakinta ba. Amma yana da tabbacin babu matsala. Babu wasu formalities aka saka aure wata 5 tunda wannan ne karo na uku da za su haɗa zuri'a kuma ba a taɓa samun matsala ba. Alhaji Habibu shi ne kakana wanda ya haifi ummata, asalin shi ɗan Matazu ne ta jihar Katsina, amma ba za ka taɓa kawowa ba. Kasancewar born and raised in Kano ne, shi ya sa suka saje suka koma 'yan Kano. Mahaifin shi ɗan kasuwa ne na gaske, mahaifiyar shi kuma 'yar asalin Edo State, amma ita ma born and raised in Kano. Kuma Igbo ce, hakan ya sa muke da trace na Igbo people a jikinmu. Alhaji Habibu baki ɗaya karatun shi a Kano ya tun daga primary har digiri ɗin shi a kan environmental health, inda mutane ke tsokanar shi da malamin duban tsaftar gari. Hakan ya sa da ya tashi masters sai ya yi a kan political science. Yana gamawa ya auri Nene, Fulanin Jalingo ne. A nan muka gado gashi saboda ta haɗa iri da Yola. Zamansu cikin aminci da rufin asiri har Allah ya sa suka haifi 'ya'ya bakwai. Daddy Yunusa yana Delta State yana aiki a Oil Shore kuma a nan yake zaune da iyalansa, sai Mama Talatu wadda ke zaune a Abuja ita da family ɗinta. Sai Anty Laraba ita kuma a Kano take, sai Abba Ishaq mijin Anty Rahila suna Katsina. Sai Ummi matar Baba mai sunan marigayi Uncle Ridwan. Sannan Umma ta Kubra. Kowa yana son ta saboda tana da haƙuri ba na wasa ba, ga ta tafi kowa nutsuwa da addini a cikinsu. Sai dai Umma tana da wauta da sakaci. Yana ɗaya daga cikin abin da ya kore ta a gidanmu. Ta yi karatu har matakin diploma a kan pharmacy, sai dai bata taɓa gwada neman aiki ba. Ga shi akwai wani saurayinta ɗan Malumfashi da ke son ta. Amma maganar Abba na ya sa ta haƙura ta kuma ba shi haƙuri don cikawa yaya kamar yadda suke kiran Alhaji Habibu. Ta sha albarka na amincewa da ta yi yayin da ta shiga jinyar zuciyarta. Biki aka dinga shiri ba tare da sun sanar da mai gayya mai aiki ba, wato Abba na. Sai da ya kawo zancen America, wanda hakan ya sa Alhaji ya ce, Adamu, ina nema maka auren ƙanwar mijin Rahila.
Sannan ƙanwar matar mai sunan marigayi. Iyayenta sun amince da na kawo musu zancen aurenku, don haka ina son ka jira a yi auren ka tafi. Sannan ka je ka ganta. Dama tuni Abba ya san da maganar daga bakin Baba mai sunan marigayi. Wannan katsalandan ne, sannan tamkar ɗaukar 'yar mutane ne a saka a wuta ne. Haka ya koma yana ta planning yadda zai yi tackling abin, don wallahi aka aura mishi yarinyar sai ta gwammace ba a aura mishi ita ba. Lokacin da ya je ganin Ummata, tuni ta birkita masa lissafi. Kar ku manta Abba da mata. Ga zuƙeƙiya fara kyakkyawar gaske Allah ya bashi, ta ina zai yi wasa da hakan? A cewarsa babban illa ne ka auri mummuna, ta ina za ka shiga taro da ita? Ta ina za ka shiga taro da ita? Shi da yake saka ran Minister of Education. Take ya nuna amincewarsa, sai dai duk da haka bai cire ƙudurinsa ba. Shirye-shirye sosai aka shiga yi, Alhaji da kanshi ya je Kano don ganin muhallin da Abbanmu zai zauna. Gida ne mai kyau, don kun san Abba da son nuna yana da shi, ya sa ya ƙera gidan. Wata ɗaya zuwan biki duk wani abu na al'ada da ake baki ɗaya an yi. Amarya ita dai nata ido ne kawai, saboda baki ɗaya jikinta a sanye yake. Yadda take jin labarin shi bakin Anty Rahila, ba ta tunanin za su yi abin kirki tare. Plus an ce matar cushe ba ta armashi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.